Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara Umar. To har yanzu ne muna cikin littafin mu mai suna Ƙaddara, littafin Zuwairat Ummu Maryam ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewarku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda duk wanda ya san Hajjo last month, ƙaryarka ka ganta yanzu ka gane ta. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Ta sauya sosai kamar ba ita ba. Jikinta babu sauran rama, ko ina ya cike, sai glowing fatar take yi, tana amfani da organic product sun amshe ta sosai. Duk inda ta ratsa kamshi kawai take ji. Hajiya Fatima ta saya mata waya iPhone, kuma duk weekend tana saka mata kati na 2K, wanda haka ya sanya take jin daɗin kiran familinta da kuma Hanne. Ba ta da single damuwa yanzu, sai maganar mamanta da ba ta ɗauki ƙannenta daga gidan ba, sai kuma rashin magana da Mudassir da yanzu ta yi kewarsa sosai. Tana fatan ta yi magana da shi mai tsayi, ta ba shi labarin yadda ta canja. Gashi ba ta iya tambayar Hajiya a kansa saboda kunya, duk da a yanzu ta rage kafin da. Duk girkin da za a yi cikin kicin da masu aikin tana kallon su, tana ba su umarni kamar yadda Hajiya ta musu umarni. Iyaka kawai ta kalli ya ake girkin, sai daga baya Hajiya ta tambaya ta yi mata explaining. Shi kenan. Gani take duk duniya babu mai juyawa kamar ita, saboda ba ta taɓa tsammanin haka a rayuwarta ba. Tunda ta iya ɗaukan hotuna da iPhone, ta iya wanka ta sauya kaya, sai ta ɗauki kanta. Takan yi wanka sau uku a rana, tare da burushin bakinta. Yanzu in ba wajen magana babu mai cewa tana da alaƙa da 'yan ƙauye saboda ta fi wasu 'yan birnin kyau nesa ba kusa ba. Yanzu ta iya gyara gashinta ta yi fakin, ta tsaya kawai a gaban miro tana kallon kanta. A lokaci da dama takan yi kanta dariya da yadda ta koma ita kaɗai. Sai ta riƙa tunanin cewa Mudassir yana kallon ta, ta riƙa dariya tana girgiza jikinta. Yau tana zaune ɗakin ta kan kujerar dining yayin da lesson teacher ɗinta ke sitting opposite to her ta ce, "Hajjo, menene wannan?" Malama ta tambaye ta tana riƙe littafi. Hajjo da ke zaune sanye da pencil jeans mai riga mai kamar nashi, gashin kanta ɗaure yake a bayanta. Ta ƙura littafin ido kafin ta ce, "Littafi ne," ta faɗa word ɗin yana fita daban-daban. Dariya anti mai koya Hajjo lesson ta yi duk tana son Hajjo saboda ƙwaƙwalwarta. Tunda take koya ba taɓa ganin mutum mai ɗaukan abu wacce ba a koya mata abu sau biyu kafin ta ɗauka ba. Duk abin da za a koya mata tana ƙoƙarin riƙe shi a cikin ƙwaƙwalwarta. A wani lokacin sai ta tunanin ƙila saboda ta mai da hankali ne a koyon yasa take koya. Hajiya Hajjo ta kira ta, murmushi Hajjo ta saki tana tuna mutumin da yake kira ta da wato Hajiya, wato Mudassir. Hannu ta zagaya ta ja bayan rigar ta ƙasa tana jin ta sha iska. Kalaman suna fitowa daban-daban. Kar ki faɗe shi daban-daban. Like in za ki ce book, ki ce is a book, ba it is a book ba. Anti ta faɗa mata. "Okay, na gane," Hajjo ta amsa mata cikin murya a hankali. "Yau wato yanzu ki maimaita," ta faɗa Hajjo. Sai ta faɗa kamar yadda aka faɗa mata babu wani rarrabawa. "Yauwa sister, shi yasa nake cewa har yau ban ga kamar ki ba. Yanzu bari mu ƙara maimaita lesson ɗinmu na jiya," Antin ta faɗa mata. Zama Hajjo ta gyara tana cewa, "To, zan faɗa miki kalaman da Turanci, ke kuma ki faɗa min da Hausa kamar yadda muka saba. Are you ready?" Ta tambaye ta cikin ƙawance da kuma farin ciki. "Yes," ta faɗa tana ɗora two hand ɗinta kan tebul ɗin da ke gabanta. "I'm so hungry," lesson teacher ta faɗa mata. Shiru Hajjo tana kallon ta na 'yan sakanni 5 kafin ta ce, "Ina jin yunwa sosai," ta amsa mata. "Dress the bed," in gyara gado. "I love going out," in ji lesson teacher ɗinta. "Ina son fita," Hajjo ta amsa mata. "Bravo," lesson teacher ta faɗa cikin jin daɗi sosai, kamar yadda dukkan abin da ta koya mata. Ko kaɗan ba ta gajiya da zuwa nan gidan, kullum ya ta koya mata, abin yana bata daɗi. "Close the door," in ji lesson teacher. Rufe ƙofa. Doors na ce fa, with S.
A rufe ƙofofi, Hajjo ta amsa mata tana murmushi. Anya wannan brain ɗin naki na mantuwa da komai? Lesson teacher ta faɗa mata cikin dariya. Murmushi kawai Hajjo ta saki tana tunanin inda ta san yadda take matsawa kanta wajen koyon karatun da bata yabe ta haka ba. In suna kicin yayin da take kallon yadda ake dafa abinci, tana tuna abubuwan da aka koya mata ne a cikin ƙwaƙwalwarta. Za ta zauna tana ta maimaita abubuwan da aka koya mata, sannan kuma da safe ƙarfe 10 wata malama daban za ta koya mata na addini da kuma zamantakewa kan aure. Dukan babu abin da bata riƙewa, don wani abu ne da ya kamata a ce ta riƙe, dama ta samu, amma sai gashi Allah ya bata wannan damar. And ko kaɗan bata son ta yi wasa da damar da Allah ya bata. Ta ga abubuwa da dama a rayuwa, ko kaɗan bata wasa da wannan opportunity ɗin da ta samu. Ƙarfe 5:30 suka gama lesson ɗin, anti ta tafi. Miƙewa Hajjo ta shiga banɗaki ta watsa ruwa kafin ta canza kayan jikinta. Yanzu ta san yadda ta wanke jikinta, ta gyara, ta saka mayuka. Hajiya ta faɗa mata yadda ta saka abubuwa da kuma yadda kar tana maimaita kaya. Ko da ba su yi datti ba, sai ta cire ta canza ta sa wasu. Ta koya mata hakan ne saboda yadda ta yi rayuwa da mijinta, ya kamata ta koyi abubuwa da yawa. Kafin ta yi wanka sai da ta mulka jikinta da Enough organic sugar, sannan ta yi wanka ta fito ta saka Arabian gown ta fita ƙasa. Mudassir kam an yi aiki, aiki kuma ya yi, amma duk da aka yi aikin ana iya counting sau nawa ya buɗe idanuwan shi. Yakan buɗe idanuwansa ya kalli babansa kusa da shi koyaushe. Kullum ana faɗa wa Alhaji Mudassir operation ɗin ya yi kyau, dole sai skull ɗin shi ya yi healing sannan zai iya komawa ga normal activity ɗin shi. Shi dai Alhaji bai koma Najeriya ba tun da ya zo ƙasar nan. Amma kusan kullum yana faɗa Alhaji Ismail ya dinga checking kan yaransa. Ya san suna buƙatar a riƙa duba shi da kuma abubuwan da suke faruwa a kamfani. Ya yi missing abubuwa da yawa, hakan ya sa yin magana da wani dakta daga cikin waɗanda ke lura da Mudassir, ya faɗa musu yana son ya je ya yi sati kafin ya dawo. Nan suka nuna mishi komai nan Mudassir yana nan cikin ƙoshin lafiya. Ɗakin da Mudassir yake kwance da na'ura ke jikin shi saboda monitoring ɗin shi ya shiga. He was lying face up, an ɗora kanshi kan wani irin abu da ke lura da ita skull ɗin ya yi healing da kuma how many percent ya yi healing. Bai sa komai ba sai ɗan vest ɗin shi da ke rufe. An jona musu na'urori kan chest ɗin shi don duba heartbeat ɗin shi. Idanuwan shi rufe kamar yana bacci. Yana bacci cikin kwanciyar hankali. Baka taɓa cewa jinya yake saboda yadda gashi suka fito mishi. Abinka da Turawa suna kula da shi sosai. Alhaji ƙura mishi ido yana murmushi. Babu abin da yake magana cikin ɗakin sai na'urar da ke making beep beep only. A hankali Alhaji ya yi bending ya yi mishi kiss a kumatu tare da ɗan shafa kanshi kaɗan kafin ya ce, "I will be going home tomorrow. Abubuwa da yawa suna taɓarɓarewa saboda bana gida. Na maka alƙawari sati guda kawai zan yi in dawo, ba daɗewa zan yi ba," ya faɗa mishi cikin kunne kamar yana jin shi. Lashes ɗin Mudassir sai rawa yake kamar zai buɗe ido, bakinsa kamar an ɗora kamar an shafa mishi farin powder saboda yadda ya yi fari fat. "You will be alright, ba sai ka buɗe ido ba," Alhaji ya faɗa mishi yana murmushi saboda yadda ya ga lashes ɗinsa ke rawa. Duba inda aka yi mishi aiki ya ga gurin gaba ɗaya ya yi kyau sosai. "Zan yi ƙoƙarin in je in duba matarka. Zan faɗa maka yadda take idan na dawo," Alhaji Mudassir ya sake faɗa mishi cikin murya a hankali. Ya fi minti 10 a ɗakin yana magana a hankali kafin ya tafi dan ya yi booking jirginsa. He was lucky da akwai wanda zai tashi zuwa Malaysia. Washe gari Alhaji Mudassir ya sauka a Najeriya, taxi ya hau zuwa gida. Bai faɗa wa kowa yana zuwa ba. Duk masu aikin gidan sai mishi sannu da zuwa suke yi, shi kuma yana amsa musu cike da murmushi. Da yake acting yana cikin farin ciki. Bangaren shi ya shiga ya wanka ya sauya kaya zuwa jallabiya ya fito. Kuɗi ya ba wa ɗaya daga cikin masu gadin ya faɗa mishi ya siyo mishi abinci daga cikin restaurant. Nan ya kira chief security ɗin shi kafin ya ce, "Hope kun ɓoye min sirrin da na tambaye ka kai tsaye." "Yes, I made sure of that. Hajiya tana tambayar inda kake," ya faɗa mishi. "Hope ba ku faɗa mata ba. Dan na san tabbas za ta yi amfani da kuɗi domin ta ji abin da yake faruwa." "No sir, ba mu aikata hakan ba. Kawai mun faɗa mata ba san inda kake ba. Tana ta threatening ɗinmu. Amma ba mu yadda mun faɗa mata komai ba," ya faɗa Alhaji. Alhaji bai ƙara cewa komai ba, ya juya nufi ɓangaren ta. Ba tare da ya kalle ta ba ko dan ya kalle ta ba, sai dan ya kalli 'ya'yansa. Ya yi kewarsu sosai, duk da ya san yana son Mudassir, hakan bai hana shi son ya ga ƙananan 'ya'yan shi ba. Yana son sosai. Yanzu ya riga ya san Mudassir ya riga ya fita daga danja, ya kamata ya yi tunani a kansu sosai. Yana shiga falon ta duk suna falo banda Walida cikin su, har da Hajiya Shahida ta fita hayyacinta. Suna ganin shi yara suka fara "Oyoyo daddy, oyoyo," suka faɗa cikin ihu Da kuma serious mamaki. Out of joy ya ɗaga Auta ya rungume shi gan yayin da Khalifa da yayar shi na tsaye kusa da shi riƙe da shi suna cikin farin ciki. "I miss you so much," Alhaji Mudassir ya faɗa rungume da Autan. Hajiya Shahida tana tsaye tana wasa da yatsun kanta ƙasa cike da tsoro. Alhaji ya fito kamar babu wani abu da yake damunsa a rayuwa, ya fito kamar wani da babu abin da ya faru da shi a yanzu. Sai da ya gama rungume yaransa yana musu kiss ta ce, "Sannu da zuwa," ta faɗa ba tare da ta kalle shi ba. "Yauwa," ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba. "Ina mama na?" Alhaji ya faɗa as bai ga Walida ba. "Daddy, ba ta da lafiya, tana ɗakin ta. Bari na kira ta," Auta ya faɗa yana ƙoƙarin sauka daga hannun Alhaji. Nan take face ɗin Alhaji ya sauya jin ba ta da lafiya. "Oh my goodness, I'm sorry. Bari in je in ganta," Alhaji ya faɗa yana dira Auta. Hajiya Shahida kam tashin hankali yawa ya mata. Tana tunanin yadda zai ga Walida. Maybe ta faɗa mishi abin da yasa take rashin lafiya. Sun kama hanyar ɗakin Walida, ita ma ta bi shi jikinta na rawa. Daman ya ƙare tas kamar kuɗin kuzari. Yanzu kawai abin da take jira punishment kawai. Ciwo take sosai. Rashin ganin Alhaji da rashin sanin inda yake yana kashe ta a yanzu. Yanzu tana tunanin ko me zai faru ta san abu da zai cutar da ita ba dai yayi sama da ita ba. Sai dai ya kai munzalin da ta zub da class ɗin ta ya tambayar masu gadi abin da ba ta taɓa yi ba. Ba taɓa yin magana da su ba, iyaka su gaishe ta ta amsa, amma sai gashi kamar Zara tana tambayar su ina Alhaji kuma cikin nuna isa da taƙama. Duk sanda Alhaji Ismail ya duba su takan tambaye shi ina Alhaji, shi ma ya ce bai sani ba. Yakan kawo ziyara bayan ya ba su 50K like duk wanda ya zo ta bashi tana faɗa mishi. "Alhaji, na san abokinka ya faɗa maka irin zargin da yake min, wallahi ban yi ba. San ban da hannu a kisan ɗan shi da aka yi. Haka nan san da yake mishi yasa yake min kallon zan cutar da shi. Wallahi tallahi Alhaji ba ni na kashe shi ba," ta faɗa tana fashewa da kuka. To fa ikon Allah, ni fa san ban gane kan wannan maganar ba. Dan ko sau ɗaya Mudassir bai taɓa min wannan hakan ba. Alhaji Ismail ya amsa mata ni kam. Nan take ta goge face ɗinta da ta ga bai ɓata face ɗin maganar ba. Duk sanda Alhaji Ismail zai zo ba ta yarda ta faɗa ma Walida tana rashin lafiya saboda kar a bi diddigi a gano gaskiyar lamarin. A wani lokacin ta zauna tana tunanin ƙila Alhaji ya tafi ya kashe kanshi saboda baƙin cikin abin da ya samu Mudassir. Hakan yana ba ta kwanciyar hankali. Duk da tana son shi. Inda za a saurara za a iya jin dukan zuciyarta yadda take bin Alhaji Mudassir da yaranta zuwa ɗakin Walida. Suna zuwa ɗakin suka tarar da ita kwance kan gadonta alaman tana bacci. Bakin gadon Alhaji ya zauna ya ɗan taɓa ta yana cewa, "My princess, daddy is home," ya faɗa mata yana shafa kanta. Nan take Walida da aka ce tana bacci ta jiyo a hankali tana tunanin mafarki take. Alhaji ya tsorata sosai da ganin Walida yadda ta rame sosai. "Oh my goodness, mama na, what happened to you? What wrong with you? Subhanallahi. If baki da lafiya baki iya kiran Dakta ba or better still baki iya faɗa wa banki da ke zuwa nan ba. Sai ki bar kanki haka," ya faɗa cikin damuwa sosai as Walida tana faɗawa jikinsa tana kuka. Nan haka nan Alhaji ya ƙara tashi sosai yana shafa kan Wankifiya yana tambayar abin da ke damunta. Amma ban da kuka ba abin da Walida take. Daga face ɗinta yayi ya ce. Daga face ɗinta yayi ya ce, "Princess, tell me, me yake damunki? Me ya samu jikinki? Na ji babu zazzaɓi, me yake damunki?" Ya faɗa yana shafa face ɗinta. Kallon Hajiya Shahida da ke jikin kamar za ta yi zawo ta yi kafin ta ce, "Babu komai, kawai ina kewarka," ta faɗa tana sake hugging maman babanta. Alhaji na ganin ta kalli mum ɗinta alamar akwai wani abu da yake faruwa. Akwai abin da take tsoro daga mahaifiyarta. Kai Alhaji ya ɗaga ya watsa wa Hajiya wani kallo kafin ya ce, "Me kika yi mata kuma?" Da sauri Hajiya da take cikin damuwa ta ɗora hannunta kan chest ɗinta kafin ta ce, "Ni kuma haba. Ya kake tambaya ta me na yi wa ‘'yata kuma, ‘'yata ta ciki na? Ba ta da lafiya saboda kai, kullum sai ta ce ina daddy na, ni kuma ba ni da wani explanation da zan mata. Ka tafi ba tare da ka faɗa musu ba, ka tafi ba tare da ka kira su ba. Ba ka neman sanin if suna raye ko sun mutu." Bata ƙarasa ba Alhaji Mudassir ya ja tsoki kafin ya ce, "My love, tashi mu je ki faɗa min abin da ke damun ki," ya faɗa yana miƙar da Walida. Hajiya dai was still tsoro. Duk yaran hanyar waje suka kama, Hajiya ta bi bayan su. Jiya Alhaji ya ce, "Ina zuwa kuma? Ba na son in ganki a ɓangare na," ya faɗa mata a taƙaice. Har yau yana mamakin waye ya binne. Har sun kai bakin ƙofa Walida ta jiyo ga ɗinta sai Hajiya ta ɗora mata hannu kan baki ta alama kar ta ce wani abu dan Allah. Jiya Walida ta yi suka fita duka da yaran zuwa ɓangaren Alhaji, duk suna maƙale da shi. Da gani sun yi kewarsu sosai. Suna zuwa ɓangaren Alhaji ya ce, "Mama na, faɗa min me yake damun ki? Faɗa min me?" ya tambaye. "Daddy, I miss you, shine kawai damuwata, sai ya dinga tsoro kar a ce ka bar mu kamar yadda yaya ya bar mu," ta faɗa tana hawaye. Shiru Alhaji yana kallon ta. Yana son ya da abin da ta ce amma sam ya kasa. "Ki faɗa min mana, ina jin akwai wani abu da yake damun ki, yake sa ki rashin lafiya," Alhaji ya tambaye ta. "Daddy, shine kawai," ta faɗa tana goge face ɗinta. "Bari in kira Dakta ya duba ki," ya faɗa mata. "A'a, I'm okay yanzu. Ki.
Tunda ka dawo, ta faɗa tana ɗora kanta a shoulder ɗin Alhaji. Murmushi Alhaji ya yi ya saki kafin ya ce, "Alright, kar ki damu. Ina da wani babban surprise da zan muku gaba ɗayan ku, amma ya zama mu kaɗai kawai," ya faɗa musu yana dariya. Yaran suna matuƙar farin ciki don sun manta rabon da su babansu yana farin ciki haka. Suna tare aka kawo mishi abinci bai da yawa, amma tare suka ci har ya ƙare aiken wanda ya siyo ya koma ya siyo musu. Salim kuma irin tambayoyin da aka dinga yi mishi a gidan gona ya sa ya kasa zama. Can ya bar wajen, dama bai je da niyyar aiki ba, wanda hakan ya nufi gidansu Salman yana tuƙi kamar yana koyon yadda ake tuƙi. Har yanzu yana tuna da kuma jin yadda 'yan gidan gonan suka dinga magana, making statement that make him feel kamar shi kenan shi kan ya gama. Yana zuwa gidan Salman ya yi fakin daga waje ya shiga ciki. Ɓangaren firin ɗin shi ya nufa, ya gaida mom ɗin shi, ita ma ta dinga gaskiya ɗan nan ka sha jinya irin wannan rama haka, ta faɗa yayin da Salim ya shigo. Shiru dai kawai yayi kanshi ƙasa saboda ya ji irin wannan kalaman fiye da zillion times. Ɓangaren Salman ya koma ya tarar da shi sai bacci yake, ko kaɗan bai tada shi ba, ya wuce shi ma ya kwanta kan doguwar kujera yana lumshe idanuwa. Yana jin wani empty. Sai da Salman ya tashi ya gan shi kwance. "Kasti you," bai ƙarasa ba Salman ya ce, "I beg you. Na roƙe ka daina kira da wannan kasti ɗin," Salim ya faɗa mishi a taƙaice. "Na ji, na daina," Salman ya faɗa babu wasa saboda yadda ya ga Salim ya yi magana ba tare da wasa ba. "You look very bad, Salim. Wannan rama ya yi yawa. Ina fatan kana lafiya yanzu," Salman ya tambaye shi. Ta yaya zan kasance lafiya? Ni dai ga nan kawai wannan punishment ɗin da ake min yayi yawa, ya faɗa cikin sanyin murya. Wa ya faɗa maka punishment ake yi maka? Ina roƙon Allah ya tsayar da shi haka. Ka yi addu'a Allah ya sa ya zama kafara a gare ka. In ba haka ba sai a hankali, Salman ya faɗa mishi. Kallon Salim ya ce, "But kai ma kana yi ai. Ba wai ni kaɗai ba ne." Da sauri Salman ya kalli bakin ƙofa don ya tabbatar babu wanda yake jin su kafin ya ce, "Ni na san zina kawai nake. Ba na tilastawa kuma ba na yi wa yaran mutane fyaɗe. Duk yaron da na yi tare da ita sai sun amince sannan in ba su kuɗi. Cike da so kuma muke yi, amma kai dai kana yin abu ne kawai da ka ga dama, baka damuwa da shekaru ko ya mutum yake, sannan ji yadda ka mai da su tamkar matanka. Baka da aure amma ka fi mai aure amfani da mace. Kawai ka tambaye su gafara, ka tambayi Allah ya gafarta maka," Salman ya faɗa mishi. Salim ya gamsu da maganar Salman da dukkanin abin da ya ce. "Kai tuna, yanzu ka faɗa me zan yi please, me zan yi don Allah fita daga wannan damuwar da nake ciki? Ta ya zan yi in dawo da Hajjo? Ko sakinta ne yayi sai in nemi yafiyarta. Ni ina son in dawo yadda nake normal, and wallahi na rantse da Allah ba zan ƙara neman mata ba, sai dai in yi aure. Sai dai aure na ya faɗa voice ɗin shi na rawa kamar zai kuka. Please ka bar maganar samun Hajjo. Ka ci gaba da neman tuba a wajen Allah har Allah ya yafe maka, amma kuma Allah ba ta yafe haƙƙin wani. In dai ka san gidajen waɗanda ka aikata wannan mummunan abin, ya kamata ka je ka nemi yafiyarsu. Ban san gidan ko ɗaya ba, Hajjo ita kaɗai ce wadda na san gidansu na taɓa binta, kuma matan suna da yawa sosai. Amma ka bar waɗanda suka yi aiki a gidan nan, ƙila ina iya samun adres ɗinsu daga wajen Baba mai gadi. Tunda shi zai iya sanin su. Gaskiya ya kamata in yi domin in samu sauƙi," ya faɗa. Ok, to shikenan, hakan yayi. Salim miƙewa yana cewa, "Bari in koma gida. Let me ask him," ya faɗa yana juyawa. "Ka jira in watsa ruwa mu je tare mana," Salman ya faɗa mishi. Ni ya koma ya zauna jiran Salman ya fito, shi kuma yana addu'ar Allah ya sa Baba mai gadi ya samu adres ɗinsu. Zama yana saƙe-saƙe har Salman ya fito, yana ganin ya fito ya miƙe ya fito, Salman ya bi shi. Mota ya shiga bayan ya miƙa wa Salman key ɗin alamar ya driving. Ba su tsaya ko ina ba sai gidansu Salim. Bayan Salman ya yi fakin su fito, Salim bai nufi ko ina ba sai wajen Baba mai gadi. "Alhaji, yau jikin da sauƙi ko? Na ka fita," mai gadi ya faɗa mishi yana miƙewa. "Eh, da sauƙi, please ka san gidan wanda suka yi aiki a gidan nan?" ya faɗa mishi a taƙaice. "To fa, ya sunan su?" "Ban san sunan su ba, Hajjo kawai na sani, wasu tafi aka kawo wata, ita ma ta tafi kafin a kawo Hajjo nake nufi, dan Allah ka san su?" Ya sake tambayar shi. "Eh, yan cikin wannan wancan wajen ne duk, eh sun eh ban san sunan iyayensu maza," ya faɗa mishi. "Dan Allah faɗa min sunan iyayensu na je in neme su, ka taimaka min," Salim ya faɗa mishi. Nan mai gadi ya faɗa masa sunayensu da yaran, ya faɗi ya za a iya gane shi. Yana jin wani sanyi a cikin zuciyarsa, amma still ya san bai yi amfani da kowa a cikinsu na tsawon lokaci ba, kusan every night yana kiransu, suna kuka sosai har ya zame musu jiki. "Lafiya dai kawai?" mai gadi ya sake tambayar shi kafin ya amsa mishi a FaceTime. "Baba, ina son in nemi yafiyarsu ne, ina ganin har da alhakinsu ne ya kama ni," ya faɗa mishi.
Ikon Allah, amma kana ganin da akwai haƙuri da zai sa su huce zuciyarsu wanda aka zalunta ta hanyar kawar da mutuncin su har da juna biyu? Ai gaskiya haƙurin bai kai ba, zai ba lallai su yi ba, ya faɗa mishi hankali kwance. Salim haɗa kai yayi a gate ɗin yana cikin damuwa. Ai baba, har wanda ya halicce mu muna yi wa laifi ya yafe mana. Kuma in ba mu nemi yafiyarsu ba, ba zai yi musu ba, Salman ya faɗa yana kallon sa. Ai irin wannan kyau ya aure su kawai, mai gadi ya faɗa kamar yana jin ya ji abin da zai faɗa. Dariya Salman ya saki kafin ya ce, in aka ce duk matan da ya nema zai aura, ai matan sun kai 100 ƙila, ya faɗa yana dariya. Wani irin harara Salim ya watsa mishi wanda ya san Salman sauran daina dariya. Ni dai yanzu zan je in nemi yafiyar su, in kuma sun buƙaci na aure su, wallahi sai in aure su, babu wani abu, ya faɗa cikin sanyin murya yana juyawa. Bayan Salman ya bi da kallo cikin mota sannan suka nufi cikin gida.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.